Allah ya kyauta kawai malam, Allah ya kyauta. To da ya eba, da yake dama su addini kasuwanci ne a wajen su, kaga da ya zo da gashin ya ga kasuwar taji, sai je nemo wani marke. Alaji ya samo wani marke mai lankwasa, ya ce sandan Annabi Adamu ne. Wallahi malam yayi gaba. Wallahi wani marke ne malam, aka narka maka shi malam, Allah Allah da kan aka tashi. A yan dariƙa malam, yan dariƙa da kake kallo. To ba wancan kasuwan ta ci ba, ya ga ba a takale shi ba, ba masa tsiye ba, kwamitin shura bata kira shi ba. Sai ya nemo wani marke, na gaya maka marken yana nan saman sa ya wani lankwashi, yace sandan Annabi Adamu ne, ga tana a wajensa. Shi ma a zo ana gani, yanzu ya buɗe gidan zu a gidansa, ka zo ka gani, ka ba da 2000 ka kalla ka tafi. Kaga shi sana'ansa a sama. Yawa, tunda mutane jahilai ne, ba su yadda Allah, annabi ya ce ya bar littafin Allah ba, ya bar manzo, ya bar maganganunsa ku yi aiki da shi ba. Wallahi tallahi dole irin waɗannan tarkacen da su batar da ku. Me ya alakanka da sandan Annabi Adamu? Wani ilimi ne a jikinsa? A wani imani ne a jikin shi? Shin idan sandan Annabi Adamu ne, ni na ce ya kamata gwamnatin Kano ta nemo mana shi. Sandan Annabi Adamu na ba fakinsa shi kadai ba ne, wallahi muna da shi, ko mu ba mu yafi hakkin mu ba. A datsa ta kawai, kowa a bashi nashi. A gani aran ma ya ce shi ma bai yafe ba, a bashi hakkinsa. Ni ma ban yafe nawa ba. In dai sandan na Annabi Adamu ne, to bai kamata a ce shugaba na ɗarikan Kadiriya wai Karibu wai sandan nan a hannunsa take ba. A ɗebo ta, duk al'umman Najeriya da Ibo musulmai da kai har wanda ba musulmai suna da hakkin da Annabi Adam ne, ai kakansu ne, ko ba haka ba? Da Yaroba da Ibo da Hausa da Fulani, kowa na da haƙƙi. A kawo ta a datsa ta, ko a bashi rabansa. Yawa, ta ba ga ta nan a hannun wane? A hannun Karibu. Ya kamata fa mu yi karansa malam. A ai ba hakkinsa ba ne shi shi kadai, ta ina ya samo ta? Yawa, a datsa ta kawai, duk wani dan Najeriya a yaga masa. Yawa, 419 kenan. To sannan tana nan a hannunsa, wata marke ne na gaya maka malam, haka shimfiɗa maka da ƙyan ka tashi. 419, 419, wai sandan Annabi Adamu ne. Yanzu ya ajiye ta a gida, ana zuwa masu 500 su bayar su kalla, masu 2000 su bayar su kalla, masu 5000 haka ne. Kaga kuɗin shiga ya samu. Da ya ga wannan ma ba a tsitsiye shi ba, sai ya nemo mene? Dutsen Udu. Sai ya je ya nemo wani ɓantaren dutse, wai dutsen Uhudu ne. Ya zo ana jiƙa wa mutane. Kaga ya cancanta masa tsitsiye fa malam, ya kamata a tsitsiye shi. In ba haka ba nan gaba baka san me zai samu ba. Yawa, tun da gaba gaba yake yi. Yawa, yanzu akwai dutsen Udu a hannunsa, kaji akwai gashi wani balarabe a hannunsa, dan ba mu yadda gashin annabi ba ne, ƙarya yake yi. Yawa, kuma hakki ne wa NAFDAC, yana jika gashin ne na ba wa mutane, ta bincika shi, in ya yada cututtuka a cikin gari, in amai da gudawa ya barke, Allah kadai ya san jama'an da da iya tarewa a jihar Kano. Ba san gashin menene ba ne, ƙarya yake, ba gashin annabi ba ne, ƙarya ne, ba gashin annabi ba ne, ƙarya yake yi. Wannan marke da yake yawo da ita, kaga wannan marken malam, idan marken nan ta tabbata ta shekara 500,000, a ina ya same ta? Ya kamata NAFDAC ta kira shi, maimakon jama'a su dinga zuwa suna tsayuwa jikin marken nan ba san shekara dubu nawa marken yayi ba. A akwai wasu germs, akwai wasu cututtuka da da a yada, a kira shi sai an yi bincike, sai an kai ta lab tukunna an bincika. In ta tabbata babu wani matsala a jikinsa, to sai a bashi, amma dai ya sani muna da hakkin na araba ta, a datsa ta, kowa a bashi rabansa. Yawa, ka gani? Yawa, shi kuma dutsen Udu sai mu ji ta ina ya je ya samo. Tunda dutsen Udu ta ina ya yanka, a ina ya yanka, a ina ya yanki dutsen Udun, a ina ya yanka? In burbudi ne da ya je ya ɗauko, to ai kowa ma zai iya zuwa wajen ya je ya ɗauka. Amma wannan ita ma wata karama ce ke bantacciya fa da ta shafe shi shi yanzu, wanda ya ajiye ta a tarihinsa. Yana da gashi, yana da marken itace. Yawa, kai Allah ya bala, Allah ya kyauta bala. Sannan kuma bayan haka ya je ya samu wani mene, wani mantalelan dutse, Shi ma wannan duk ajiya ne da ya kamata ya ajiye shi. Allah ya kyauta. Ya jama'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi al-Musnad al-Imam al-Hakim, wata rana na faɗa yake cewa: "Ayyun nasi ajabakum imana?" Yace cikin mutane ke faɗa wa sahabbai, ce wa yafi burge ku wajen imani a cikin halittu? Sai suka ce al-mala'ika, suka ce mala'iku. Sai ce mala'iku fa kaifa la yu'minuna wa hum inda rabbihim? Ta ya zai mala'iku ba za su imani ba, suna tare da Allah ko da yaushe? Sai suka ce a to al-anbiya'u, annabawa sun fi kowa burgewa wajen imani. Kala, sai annabi ya ce a fa kaifa la yu'minuna wal wahyu yanzilu ilayhim? Ya za yi annabawa ba za su yi imani ba, ga wahayi na sauka a kansu? Sai suka ce to fa nahanu, mu ya Rasulullah, sahabbanka. Yace a'a, fa kaifa la tu'minuna wa antum baina azhuri? Ta ya ba za ku imani ba, ga ku a gabana ina karanta muku ayoyi kullum, ina karanta muku hadisi? Suka ce to mun mika wuya, wasu waye? Sai annabi ya ce hum qaumun ne yaji'una min ba'di. Annabi ya ce wasu mutane da za su zo bayana, ba su ganni ba, ban gansu ba. Yajiduna sufan, da su samu wasu takaddu. Kaji, da su samu me? Takaddu. Wa yaqra'una bima fihi, su karanta abin da ke cikin sa. Su waye ne? Su waye? Ku faɗa da ƙarfi mana mana. A kana kokonto ne? Wa yaqra'una bima fihi, da su karanta abin da ke cikin sa. Wata ruwaya ta ce wa yaqra'una bima bihi, da su karanta abin da takaddan ke ɗauke da shi. Yace fa yu'minuna bihi, sai su yi imani da shi. Su waye ne? Mun fi kowa burgewa wajen imani. Mu da annabi ya ce za mu zo mu tarar da takaddu mu yi imani da shi, kuma mu ne za mu zo mu wani ya taho da marke yau ya ce mu yi imani da wannan marken. A'a, mu da muke da annabi da ya ce za mu tarar da takadda mu yi imani da abin da ke cikin takaddan, har annabi ya ba da labarin mu, har ya ce wanda ya haƙuri a cikin mu, aka cutar da shi, aka kama shi, aka zage shi, aka ɗaure shi, aka dake shi, ko aka illata shi, ko aka zagi iyayensa, annabi ya ce yana da ladan misalin mutanen wancan lokacin mutum 50. Mu ne fa annabi yake faɗan wannan akan mu. Kuma sai yau wani ya bayyana ya je ya samo gashi ya ce wai na annabi ne, wai mu zo wani sabon imani ne a jikinsa. Shi annabin bai faɗa mana zai bar gashi ba. Yaya za a yi annabi ya faɗi littafi na Alƙur'ani, ya faɗi hadisi za mu tarar da su, ya faɗi Uwaisul Ƙarni zai zo, ya faɗi Mahadi zai zo, ya faɗi Jassasa za ta zo, ya faɗi Dujal duk sharrinsa zai zo, ya faɗi Annabi Isa zai dawo, amma ya manta da gashinsa kan bai bata ba? Kai malam, kai ɗan 419, kalla ka kula. Annabi ya faɗi bayyanan Mahadi, alheri ne. Annabi ya faɗi dawowan Annabi Isa, alheri ne. Annabi ya faɗi sharrin Ya'juju wa Ma'ajuju za su zo, sharri ne. Ya faɗi sharrin Dujal zai zo, sharri ne. Ta yaya za a yi idan da gashinsa abin ajiyewa ne wanda ya kamata mu a zo a tarar da a gwada mana mu yi imani da shi, me yasa bai faɗa ba? Ku auna malam.